Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa habibina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi muku kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, insha Allahu sirrin da muke ɗauke da shi yau sirri ne na ainihin istihara domin ba wa Allah zaɓi a duk wanda yake da wata hidima ko wata sana'a da yake so ya yi, ko wata ainihin buƙata kamar neman aure, yana so Allah ya zaɓa mashi abin da ya fi zama alkhairi, ko wani kasuwanci yake so ya yi yana tunanin kada ya zuba kuɗin shi ya yi asara, ko wani al'amura dai na rayuwa gaba ɗaya waɗanda dai duk in za a yi su ana tunanin ko da alkhairi ko babu. To insha Allahu a yi aiki da wannan sirri domin samun abin da ke faruwa insha Allahu. Allah zai ayyana maka insha Allahu. In Allah ya so ya yarda, wanda yake da buƙatar ainihin yin wannan sirri, to insha Allahu ya saurara sosai ya ji yadda ake haɗa wannan sirri. Ana ainihin samun allo da tawada mai kyau wadda za ka sha rubutun. A rubuta wannan aya da ake gani, wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Haka ake rubuta ta ƙafa bakwai, sannan a ɗan sha sai a shafa fuska da ainihin kingin wannan rubutu. Idan an sha an shafa fuska, to insha Allahu, amma sadda ake sha a shafa fuska ɗin sai lokacin da za ka kwanta. Amma rubutun ko da safe kana iya yin shi ka wanke ka ajiye. Amma dai sadda ake so a sha sai sadda za ka kwanta barci insha Allah. Sadda ka taho da shirin kai kwanciya, wanda ke shafa'i da wuturi sai ka yi shafa'i da wuturi, wanda ke wasu karatuttuka sai ka yi ka gama. To sannan sai ka ainihin sha, sai ka shafa fuskarka, sai kuma ka yi lazumin ita wannan aya. Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Ƙafa 313. Insha Allahu za ka yi wannan lazumi ƙafa 313 da nufin Ubangiji Allah ya bayyana maka abin da ya fi zama alkhairi a cikin wannan al'amari da ka tunkara. To insha Allahu albarka Annabi, in kai yau, in baka gani ba gobe ka ƙara, in Allah ya yarda cikin na biyu na uku nan sai Allah ya gwada maka insha Allahu ko menene. Sannan kuma insha Allahu ga wanda yake da buƙatar ya tabbatar da shin alkhairin da yawa ne ko kaɗan, yana iya yin kamar sati yana buga wannan ainihin sirri mai girma na istihara. Yana iya yin sati yana yi, yayi yau yayi gobe har sati guda insha Allahu. ‘Yan uwa, a ƙoƙari a rinƙa aikata waɗannan asraru da ake a ainihin gabatar da su. Saboda ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah.